والبرايا بأكتئها رسول الله. يا خالق الأنام، يا خالق الأنام، صل على سيد الأنام، نبي الذي ليس له مثيل وليس له شبيه وليس له نظير وليس له كفؤ، هو فرد فريد مفرد الذي أفرده الله في كل مقام، فرد في قيامه، فرد في أفعاله، فرد في أقواله، فرد في كل مكان ومنزل. نبي الذي يتشرب به الأشياء لا يتشرب بالشيء، جنة تتشرب به والنار تعترق لأعدائه والجنة تفتح لأحبابه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، هو فاتح كل غالق، كل ما أغلق وكل ما غلق وكل ما غلقت وغلقت، ومحمد مفتاحه. به فتح الله السمع، وبه فتح الله البصر، وبه فتح الله العيون، وبه فتح الله الأذن، وبه فتح الله الجنة، وبه فتح الله السماء، وبه فتح الله الأرض، وبه فتح الله القلوب والقلوب والأهوم والفهوم كل شيء. اللهم هذا نبيك، هذا نبيك، هذا نبيك، نسألك أن تصلي عليه. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، به بدأ الله وبه كتم الله، هو البداية وهو الوساطة وهو النهاية. لا إله إلا الله. الله هو الأول ومحمد أوليته.
نعم.
والله هو الآخر ومحمد هو آخريته. والله ظاهر وظاهريته محمد، والله باطن وباطنيته محمد. كيف أنت يا رسول الله؟
صلى الله إيه.
كيف أنت يا رسول الله؟
صلى الله عليه وسلم.
يا إمام البرية والبرايا، يا مولانا ومولى الثقلين، يا حبيب مولانا شيخ إبراهيم نياس، يا حبيب القلوب والقلب والقالب، يا حبيب الله يا محمد صلى الله عليه وسلم.
Da Allah dan annabi ku yi mana shiru.
Da ma za ku shiru, da za ku shiru, ku haƙura da hira, mi hirar wanda Allah yake hira, mi zancen wanda Allah yake zance, mu faɗi mafaɗi faɗaɗɗe wanda Allah ya faɗe shi gaban faɗi, wanda Allah ya tsare gaban tsarewa, wanda Allah ya kare da kariyarsa, wanda Allah ya girmama da girmansa, wanda Allah ya biya da faɗinsa, lazumin Ubangiji mai carbin da baya tsinkewa, karatun Allah wanda ya fi ƙarfin biye balle hadda, karimi azimi na gaba a can gaba, isasshe ƙasaitacce, da shi Allah ya fara, da shi Allah ya cika, babu irin annabi, babu kamar annabi, ba nabiyin annabi, ba misalin annabi, ba yanayin annabi, ba annabi, ba irin Muhammadu Rasulullah. Shi wani mai girman daraja ne, wani mai girman daraja ne, wanda mafaɗinsa yake faɗa jus ta ƙadaran fama amamaka kalqun fauqakan lahu wal baraya wara'u. Lallai ka tara isa da girma, a gabanka babu abin halitta, gabanka kadai sai dai Allah, wanda ba Allah ba kuma yana bayanka. A'a, ya kake ka fi kowa girma, dan daga Allah sai kai, daga Allah sai wa, daga bin Allah sai wa, daga faɗar Allah sai wa, daga zikirin Allah sai na isasshe wanda ba a yi kishiya, karimi wanda shi kaɗai ya zo ya gyara duniya da haukanta, mai hankali wanda Allah ya yarda da hankalinsa ya ce wa kowa mahaukaci.
Ja alhaqu
Wa zahaqa al-batil,
innal batila kana zahuqa. Ga gaskiya ta zo, waye ya zo?
Annabi.
Uban gaskiya, allazi haqqaqa al-haqqa fasara al-haqqu haqqun bi tahqiqihi. Wanda ya gaskiyantar da gaskiya, ita ganta gaskiyar ta zama gaskiya ga shi.
Ƙara ma annabi.
Hasken Allah wanda yake haskaka komai. In kaga an samu, to da annabi ne. In kaga an rasa, an bar annabi ne. In kaga an je, annabi ne ya kai. In kaga an iya, annabi ne ya biya. In kaga an samu alfarma, annabi ne yayi. In kaga Allah ya kula, annabi aka kula. In Allah ya bayar, annabi aka bawa. In Allah ya yi magana, annabi aka yi wa magana. In Allah ya girmama, annabi aka girmama. In Allah ya karrama, annabi aka karrama. In Allah ya buɗe, annabi aka buɗewa. In Allah ya so, annabi aka so. In Allah ya ƙyale, annabi aka ƙyale. Shana Muhammadu Rasulullah. Masoya annabi, Allah ya rage wa aya zaƙinta. Ba a gaya mana cewa ba ku da kayan sauti ba, amma ko da sauti ko ba sauti, akwai annabi Muhammadu. Ko babu shi? Ko babu shi? Sauti zai hana mu faɗar annabi? Kai, a jera su yi kama mun yafe. Kai, ya isa, ya isa. Da me annabi ya faɗakar da al'umma? Eh, kai, da me kake ji? Menene amfanin kunnen da aka baka? Ina ruhin da aka baka? Ina jikin da aka baka? Dudan me aka baka? Ka san waye gatanka, ka san wane tsiranka, ka san waye gadararka, ka san waye garkuwarka, ka san waye ramarka, ka san waye arzikinka, ka san waye mutuncinka. Kin san waye girmanki, kin san waye gatanki, kin san waye ya aiko ki, kin san dan wa aka yi ki? Dan Ahmadul Kalqi Muhammad Rasulullah. In ka ji ana awasa awasa, ba kaifi. In ka ji ana gaƙi gudu, to sa gudu ne bai zo ba. Ya zo ya gyara duniya. Shekara 600, shekara 600 da motsi, ba kowa, ba wani annabi, kowa ya yi bacci. Duniya ta lalace, duniya ta ɓalɓalce. Ya za a yi, ya za a yi, an rasa. Sai Allah ya taso ɗaya, ya ce: "Ya ayyuhal muddassir." Da Allah ya girman wannan annabi. Riga fa, mayafin annabi fa ya burge Allah. Ya ayyuhal muddassir, ya mai lulluɓa da wannan kyakkyawan bargo, qum fa anzir, tashi kai gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, girmama ubangiji dan su girmama shi, wasu ya baka fatahir. Ba kaya ake nufi ba, siyabu a nan ba tufa ake nufi ba. Ka ji ko? In ka ce tufa, tufarsa ta taɓa datti ne?
La ilaha illallah.
Ƙura ta taɓa taɓa shi ne? Sai dai kai ƙazami. Ai shi kwalliyar Allah ne, kwalliyar Allah ne. Ka taɓa jin halitta irin shi? Ka taɓa jin halitta irin shi wanda ya burge wanda ya yi shi? Allah ne fa ya yi shi, amma ya burge Allah. Allah ya ce: "Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum." Allah baya kallon surorinku, ba ruwan Allah da ku. Na bincika, na bincika, me ya ɗauke wa Allah hankali? Wai ashe fuskar wani guda ɗaya yake kalla, shine Muhammadu Rasulullah. Shine Maulan Mushawal Islam Alhaji Ibrahim yake cewa: "Walastu ara mustahsanan ghairu wajhihi, falaysa jamalun ghairu wajhi almudaththiri." Ban taba ganin wani abu mai kyau irin fuskar annabi ba. Yace kai, babu ma kyau din in ba fuskar annabi ba. Ya kalar wannan fuskar take? Wani irin kyakkyawa ne manzon Allah, kyakkyawan da ya fi gaban a ce masa mai kyau. In ka ce wa abu mai kyau, to da ba shi da kyau.
In ka ce wane mai kuɗi ne, da talaka ne. In ka ce wane dogo ne, da yaro ne. In ka ce wane babba ne, da ƙarami ne. In ka ce wane ya je, da bai je ba. In ka ce wane ya iya, da bai iya ba. Shi Annabi iyayye ne. Annabi a haka ya zo. Annabi cikakke ne. Annabi da kansa ya zo. Annabi ya cika. Annabi ya isa. Annabi ya kai. Annabi ya iya. Annabi ya samu. Annabi ya girma. Annabi ya cika. Allah ya cika manzon Allah. Babu wata gaba da manzon Allah bai cika ba. Kyau, in kana son ka ga kyau mai tafiya a diga-diginsa, kalli manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah. Oh, wani zati na gano.
Ƙara ma Annabi.
Gashi nan dogo kamar ba dogo ba.
La ilaha illallah.
Za ku shiru kuwa? Ku shiru ku ji. Ku shiru ku ji. Dogo ne kamar ba dogo ba. Duk tsayinka in ka zo ka haɗu da shi sai ka dawo ƙarami. Mai wani irin ɗamamman jiki, cikin da ƙirjin sun yi daidai. Cikin bai turo ya bar ƙirjin ba, ƙirjin bai turo ya bar cikin ba. Ga wata haɗaɗɗiyar fuska a kewaye, bakin shi ma a kewaye, ga wasu siraran laɓɓa, na ƙasan ya ɗan yi ja, na saman ashkala ashkala, na ƙasan ya ɗan yi tudu, na saman ya ɗan shanye. Ga wasu jerarrun haƙoran na ƙasa ‘yan madaidaita kai ɗaya, ga wasu ‘yan mararraban haƙoran sama, ga wata ‘yan wushirya ta ɗan buɗa, ga wani irin harshe mai iya zance da Allah, ga wani irin dadashi zuma kala, ga dumful idan ya yi murmushi, wayyo Allah, ga wani haɗaɗɗen kumatu, ga santsi, ga laushi, ga ƙyalli, ga wani haɗaɗɗen saje da ya yi gado-gado a kan kumatunsa, ga wata cikakkiyar gemanya a kan doguwar haɓarsa, ga gemun ba kawai zubowa ya ba, a gado-gado ya a kan ƙirjin Annabi. Ga wani irin zankaɗe ɗan hanci, saboda tsawon karan hancin Annabi na nan bai iya ganin nan ɗin kumatun Annabi. Ga ƙofar hancin ta ɗan buɗa kaɗan, ga wani ɗan rarrafan gashi a ciki, ga wani miƙaƙƙen ƴan yatsu, ga wani cikakken dantse da ka gan shi ka ga haɗaɗɗen namiji. In yana tafiya gaba ɗaya yake tafiya, baya tura ƙafar dama ya ƙyale ta hagu, ciccira yake ka annahu yanhaɗu min sababi. Kai ka ce da kasaitaccen rinin Ubangiji, mai wani irin zati, mai wani irin zati. Idan Annabi, ƙwayar idan Annabi baƙa ce irin ta Annabi, irin ta Annabi. Shehu ya ce, walaisa bi shubihil Mustafa gaira ainihi. Ba abin da ake sifanta Annabi da shi sai Annabi. Duk abin da ka ɗauko ka ce yayi kama da Annabi, ka rage Annabi. Me yake kama da Annabi? Annabi. Me yake kama da idan Annabi? Idan Annabi. Me yake kama da hannun Annabi? Hannun Annabi. Me yake kama da fuskar Annabi? Fuskar Annabi. Me yake kama da maganar Annabi? Maganar Annabi. Me yake kama da kallon Annabi? Kallon Annabi. Shi idan Annabi yana kallon kansa ta cikin idansa.
Allah maimaita Madina.
Annabi yana kallon kansa ta cikin idansa.
Kyau ya ƙare a
Ba sai ya kalli madubi ba, idan ta idansa yake kallon jikinsa. O'o, kaga an zubo gashin nan, wata ran ya tsaya kafaɗarsa, wata ran baina shamatul uznaihi, ya raba gashin gida uku, ya zubo da ɗaya nan, ya zubo da ɗaya nan. Kaga iska tana kaɗa cikon gashin goshin. Ga wata iriyar gira, wata iriyar gira, gashin giran ya cika daga nan kamar ya haɗe amma bai haɗe ba. Akwai wata siririyar fata ta ɗan raba, da girar ta taho haka daga nan sai ta ɗan lankwaso haka. Eyelashes, gashin idan manzon Allah, in ya rufe idan adabal ashfari, gashin yana zuwa rabin kumatun manzon Allah. In zai kallo Annabi sai ya dinga sunkuyo, saboda in ka kalli Annabi ido da ido sai ka mutu. Haka Sayyidina Ali ya faɗa: man ra'ahu badi'atan habahu, wa man kaladahu ma'arifatan ahabbahu. Wanda ya ga Annabi garin katsam ya ce sai ya ɗimauci. Wanda ko ya hira da Annabi ko ta suka ce sai ya so shi, saboda daɗin murya. Shi in yana magana ba fa da kunna ake ji ba. Eh, in an ku tuno mun Walid bin Mughira ma. Mu ɗan hira ma. Kun saurara? Mu ɗan hira. Walid bin Mughira wani tataccen ɗan iska ne a garin Makka. Allah ya ba shi fasaha Da iya zance da balaga da ƙwaƙwalwa, sai aka ce ya je ya ƙwar manzon Allah. Aka ce ai an san kai kaɗai zaka iya. Ya ce bari in ji. Yana zuwa gurin Annabi, sai ya samu ɗan Abdullahi, sadiqul wa'adul amin, ma yahtiqu anil hawa, karibul.